أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin ni'ima, annabin haske mai asali mai arziki ɗan fadar la ilaha illallah, bin Abdullahi Rasulillahi, alaihi salatu wassalam, da fatan Allah saka da alkhairi. To ‘yan uwa, kamar inda aka sani wannan kaset Albidaya wan Nihaya, tarihi na ma'aiki na awa 500 da ake yi. Kullum ina faɗa, ba ana faɗa awa 500 dan an yi ta ga annabi, a'a. Qur'ani ne ce wala in shakartum la azidannakum. Idan ne muku kyauta ni Allah kuka gode mun, Allah ce zan ƙara muku. An gane? To mu Allah bai mana kyauta ba, bai mana baiwa ba, sai dai ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai baiwa ɗan masu baiwa, mai arziki ɗan masu arziki, mai asali ɗan masu asali, Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi. Kuma Allah ya ce da manzan Allah wa amma bi ni'mati rabbika fadis. Kullum ina faɗa gunna, Allah ba sa ya ce da annabi gode mu ba, a'a, ni'imar da ne maka ni Allah ka faɗe ta, ka zantar da ita, ka ce yau Allah ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza. Annabi ba ya faɗa. Sahibu tawazu ne shi, ba a cewa kaza ni ne kaza ya zo ya faɗa haka. Annabi ba ya iyawa, saboda wallahi idan aka zauna gaban manzo Allah, wanda duk yake gun sai annabi ya rinka ganin ma kamar ya fi shi. Haka zuciyar annabi take. Allah ne yake daga shi, ya haskaka shi, ya kambama shi. Allah ne yake masa duk wannan abun da ake faɗa da ake cewa annabi ya ce ai kaza ba, to shi sai ya fito ce ku yi mun kaza. Mu mahaukata ne? Allah ya mana baiwa da annabin, ya nuna mana baiwa kala kala a tare da manzo Allah. Komai na annabi baiwa ne. An gane? Kuma mu sai mu zo mu shiru da bakin mu sai ya ce ku yi kaza, to ashe ma ba addinin ma, addinin ma shiru zai yi. An gane? Allah ya nuna mana fifikon Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam tun daga mahudar rana har mafaɗar rana, kudu zuwa ƙarshe, arewa zuwa ƙarshe, tsakiyar duniya. Allah bai halicci wani mutum ko wani mala'ika ko wani annabi ko wani manzo ba da i kamar Annabi Muhammad. Babu shi kaf a halitta Allah. Dan Allah dan annabi, ba an tambaye ku. Kamar inda na faɗa, tun daga nan zuwa mahudar rana akwai irin Annabi Muhammadu? Akwai mai darajarsa? Akwai mai albarkarsa? Akwai mai arzikinsa? Akwai mai mutuncinsa? Akwai ɗan asali irinsa? Akwai na Allah irinsa? Akwai mai biyayya Allah kamar sa? Akwai wanda Allah ya haɗa sunansa da nasa? Akwai wanda Allah ya haɗa sunansa ya bashi? Babu. La ilaha illallah. Ashe wannan annabin kai ma tsaya mu yi nazari mu nutsu ma. Ce ne ɗaya a mafaɗar rana. An gane? Tun daga nan zuwa ƙarshen inda ɗa ko ‘ya ko wata dabba ko tsuntsu ko ruwa zai tsaya, hayaƙi ne a bayan duniya. To tun daga nan zuwa hayaƙin na yamma, akwai wani irin Annabi Muhammadu? Akwai mai mutunci irin nasa? Akwai mai kamarsa? Akwai mai albarkarsa? Akwai mai darajarsa? Akwai mai tsarkin asali irinsa? Akwai ɗan mutunci irinsa? Akwai wanda Allah ya haɗa kansa da shi irinsa? Akwai wanda Allah ya ce ku bi ni ku bi shi irinsa? Akwai wanda a taska Allah bai da irinsa? Annabi Muhammadu. Shi fa Allah da ya kalli Annabi Muhammadu, kalli kun fa yakunin Allah, amma ya kallaci annabi ya ce na zuba ka yanda nake so ka zuba ka zuba, na daidaita ka yanda nake so ka daidaita ka daidaita. Daga kanka ne Allah na kore halitta, ba zan wani irin ka ba ko ka maka ko mai daraja ko mai albarka ka. To wanda Allah ya zuba masa wannan, dan Allah dan annabi, Allah duk ya ga annabi wannan, sai annabi zo rinka cewa ku zo ba iri na. Mu mahaukata ne? Mahauka ne. Mu al'umma annabi mu za mu yi wannan. An gane? Ina ce kudu a nan, ina ce arewa?
Nan ce kudu? To tun daga nan ina ce arewa? Ina? Nan ko? To nan ce kudu ko? To tun daga nan wajen zuwa ƙarshen kudu da abin da ta ƙunsa, ko me a hanyar, ko wani mala'ika mai gadi da Allah ya sa shi, bare ko mutane ma ci barkatai, tarkace da ba kowa ba, wallahi bare su aljanu tarkace da bai kowa ba. In ka tafi tun daga nan har zuwa ƙarshen kudu, akwai wani ɗa irin Annabi Muhammadu? Akwai mai daraja irinsa? Akwai mai albarka irinsa? Akwai mai arziki irinsa? Akwai mai asali irinsa? Akwai mai mutunci irinsa? Akwai wanda Allah haɗa shi da kansa irinsa? Akwai wanda Allah ya ɗau sunansa ya bashi irinsa? Akwai wanda Allah ya ce ku bi ni ku bi shi irinsa? Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ashe kenan mu al'ummarsa mu za mu ga mai Allah ya mu rinka faɗa. Haka ne ai. Tunda kai in an tambaye ka kai akan ka zaka ce wallahi ba irinsa. To tunda ba irinsa ko to za mu samu wanda ice in ba wawan cikin mu ba ice sai annabi ya ce ku ce mun kaza sannan ku ce. Wannan kawai ta ishe kama a wajen Allah hujja. Nan arewa ce ko? Tun daga nan ƙarshen arewa, tun daga nan har zuwa ƙarshen ta, na gaya muku abin da yake ƙarshen ta hayaki ne, bayan hayakin duhu ne, bayan sa haske ne, ba shi zan bayani ba. An gane? To tun daga nan zuwa ƙarshen arewa, Allah ya ƙirƙiri ɗa irin Annabi Muhammad? Akwai mai albarka irin annabi? Akwai mai mutunci irin annabi? Akwai mai asali irin annabi? Akwai mai arziki irin annabi? Akwai maɗaukaki irin annabi? Akwai zallan haske irin annabi? Akwai wanda Allah ya ɗau sunansa ya bashi irin annabi? Akwai wanda Allah ya ce ku bi ni ku bi shi irin Annabi Muhammad?
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Wannan duniyar tsakiyar ta gaba ɗaya, ina ne tsakiyar duniya ne? Ka'aba. An gane? Nan ne tsakiyar duniya. Wasu sun ce Baitul Maqdis. To ko ma dai ina ne, duk rakito su gaba ɗaya, duk rakito su gaba ɗaya. To tun daga tsakiyar duniya Baitul Maqdis ko Ka'aba har zuwa wa mata tasara da Qur'ani ya faɗa, ai mala'iku ne daka daka, ƙasa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Wa mata tasara da Qur'ani ya ce da abin da ke ƙarƙashin ƙura, na taɓa gaya muku. Ƙura Allah ya ƙirƙira ya ce kun gubarun, zamo ƙura, sai fau ƙura ta tashi. Da ta tashi sai ɗora mata sama ƙasa ta bakwai, ya ɗora ta shida, ta biyar, ta huɗu, ta uku, ta biyu, sama duniya. Sai ya sa sunansa ya ƙahar ya jabbar, ya mata haka. Ya riƙe ƙurar, duk duniya tana kan ƙuras, ƙurar tana kan ya ƙahar ya jabbaru. Shi yake riƙe da mu a haka kawai. Da zai haka ko? Eh, da an ɗanɗana. Shi isa yan uwa kullum mu abin da muke cewa shi Annabi Muhammad kure kowa yake. To tun daga wannan har zuwa can, dan Allah ka taɓa jin an faɗi wani asali irin Annabi Muhammad? Akwai mai daraja irin tasa? Akwai mai albarka irin tasa? Akwai mai ni'ima irin tasa? Akwai rahama irin annabi? Akwai ɗaukaka irin tasa? Akwai jagoranci irin nasa? Akwai asali irin nasa? Akwai mutunci irin nasa? Annabi Muhammad. To wannan annabin ba wanda zai san shi a duniya, kowa ya shi. An gane? To nan duniya kenan. Tafi sama ta ɗaya. A sama ta ɗaya da mala'iku kala kala. Ka ji Allah ya faɗo wani mai daraja irin Annabi Muhammad a sama ta ɗaya? Mai albarka irin tasa ba? Mai daraja irin tasa ba? Maɗaukaki irinsa ba? Mai haske irinsa ba? Mai mutunci irin Annabi Muhammadu ba? To an gama, in yanki har izo saba a samawatin ibaka. Ka tattara duk wani mala'ika da ake takama da shi a sama. Kowane iri ne shi mala'ikan yana ƙarƙashin jagorancin Annabi Muhammad. Kuma inda annabi ma ba zai ba har abadan abada. An gane? Shi sa Allah da ita sai haɗa kansa da annabi, ya ɗauki sunansa ibe annabi. An gane? Kuma ya ɗau annabi isa sha ibada, ibada ta fili ko ta ɓoye, in annabi bai shiga ba Allah bai karɓe ta ba, kowace iri ce. Kowace irin ibada ce, ban ɗauke ma wata ba. Kuma kalli girman Allah, kalli buwaya Allah, kalli isa Allah, kalli kaɗaita Allah. Amma ya ce ni Allah ba zan motsa ƙudura ba sai da kai.
Sallallahu alaihi
To mai wannan matsayin, Allah gafarta malam, in ba mu riƙe shi ba za mu riƙe? Idan ba a faɗe shi ba za a faɗa? Duk wanda ka ɗaga shi in ka tafi sai ga abin ba haka ba ne. An gane? Shi yasa mala'iku suke ta shi, Allah yake ta shi, annabawa suke ta shi, manzanni suke ta shi. Mu da bayan Adam ba, wasu da ban san annabi ba suke abin da bai kamata ba. Kuma wallahi Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Allah yake kallo, shi Allah yake so, da shi Allah yake ji, da shi Allah yake takama, kuma shi yake tsara wa Allah ibada. In bai tsara ibada ba ma ba za a yi ta ba. Shi darakata ne a gun Allah. To wannan ya zama darakata a fadar Allahu, ya girman wannan yake? Ka san tsara abu kuwa? Ba Allah ne aljabbaru ba mai tsara? Sai ya ce da Annabi Muhammadu, kai ma jabbar ne, kai ma ka tsara. Allah ya tsara ya tura mashi, kuma ya tsara ya turo mana. Haka ba karatun ke tafiya. To kai in baka samu annabi ba kai asara ba. To duk wani wanda yake ganin Annabi Muhammad bai kai ba, ba shi da daraja, duk ba gashi muna ji ba. Mutane suna rida, ana ji ana kallo, saboda Allah ba ku san manzon Allah ba, ba ku san darajar annabi ba, ku san albarkarsa ba. Kisa kullum in muka ji abu mu muke fitowa mu faɗe shi. Musulmi dan musulma ya fito, mun ji da kunnen mu, ba da ku aka je ba.
Gaskiya ne.
Ya ce wai ai shedan ma zai iya kama da annabi fito. Kai ka taɓa jin an yi wannan? Kafiri ne fa shedan. A sama a ƙasa duk duniya hatta gama yayi ba za a samu kafiri kamar shedan ba. Ka kalli girman Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan an ce annabi ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna shaytana la yatamathalu bi. Wannan ya ganna a mafarki ya ganna a fili gaskiya ne, shaytan baya kama da ni izo ya ce ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce man ra'ani fil manami fa sayyarani fil yaqazati fa inna shaytana la yatamathalu bi. Wannan ya ganna a mafarki a fili i ganni, shaytan baya zuwa ice ga Annabi Muhammad. To da ike shi wannan daƙiƙi ne, jahili ne murakkabi, sai ce a ba haka ba ne annabi, ai shaytan ma yana zuwa a kamar annabi. Uzu billahi. Yanzu wannan kalma abin da ya sa ma ake faɗan dan ma abota ƙaunar annabi su daɗa gane manufar wa'ancan mutanen.
Gaskiya ne.
Yanzu madda wannan Allah ya ɗebe mu albarka, ai ba ma annabi ba, ba sahabi ba, ba Ahlul Bait ba, ba tabi'ina ba, ba tabi'i tabi'ina ba, ba tabi'i tabi'i tabi'ina ba. Ka gane? Waɗanda ba su kai wannan musulmi na ƙarshe al'ummar annabi, wanda gashi musulmi ne amma gajab gajab ne. An gane abin da nake nufi? To wallahi ba za ka haɗa shi da shaiɗan ba. Shaiɗan kafiri ne. Ya faɗa, Allah ya faɗa, Allah ya tsine masa albarka. To wanda Allah ya tsine ma albarka, inda kana da usulubin magana, kana da ilimi, ka ce wane zai iya kama da shi. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramin musiba ba ne. Kuma shi yasa nake gaya muku, wallahi ba dan darajar masoya Annabi Muhammadu ba, da tuni mun ci duka a gun Allah. Wallahi.
Gaskiya ne.
To irin wannan lafazin me amfaninsa? Kaga far da ba bai san ya fita daga musulunci ba. Kamanta Allah da kalma, kamanta Qur'an da kalma, kamanta manzo da kalma, tana sa mutum ya ridda.
Gaskiya ne.
A garde. To me fa'idan wannan? Kai in ka faɗa ba wani abu za a yi ba. Sannan kuma kai ba wani daɗi za ka jin dindindin ba.
Gaskiya ne.
Allah ka tsare mu. Shi sa kullum muke cewa matasa a guji tuntuɓe.
Amin.
Tuntuɓen harshe bala'i ne, musiba ne. Ko mutum ya rinka ganin wai akadin su ne su wannan. To me akadi? Akadi na banza na wofi. Akadin da ba na Allah ba ne, ba na annabi ba ne, ba na Qur'ani ba ne, ai na shirme ne.
Gaskiya ne.
To Allah ka tsare mu. Musulmi cikakke wanda Allah yake yi da shi a halittarsa kaf, kuma kai da kai wannan, ai ba za ka iya sa shaiɗan a cikin addinin ka ba, ko za ka sa shi?
Na'am. Na'am.
Za ka sa shi?
Na'am.
In taƙamar kai malami ne, shaiɗan malamin malamai ne.
Gaskiya ne.
Shekararsa 30,000 a duniya ina bauta Allah tun ba Adam ba ƙasa Adam. Amma da Allah ya ƙirƙiro Adam ya ce fasjudu li Adam fasajadu illa wastakbara.
Iblis abba wa kana min al-kafirin.
Take a nan Allah ya tsine mai kore shi.
Saka da alkhairi.
Girman kai yewa shi annabi Adam. Allah ya ce kai ya na ƙirƙira abu na ce ka faɗi gabansa kan ce awa Allah da fata ko ka halicce shi, ni kuma da wuta ka halicce ni. Ai na fi shi. Wai shi ma yake nuna ya fi shi. Ga mahalicin ku ba shi ya ce kai kawo ba, ko ba shi ba ne?
Gaskiya ne.
Sai Allah ya ce to ni taɓan ya fi ka.
Gaskiya ne.
Shi yasa duk ƙarfin bakin wuta, duk ƙarfin sa an ka cusa ta me zai masa? Wallahi mutuwa zai. Duk bala'in wutan nan ruwa ne yake kashe ta. To Allah ya ce ya fi, ba shi kenan magana ta ƙare ba. To amma ka kamanta wannan abun da wani, duk wani kafiri da aka yi a duniya mushriki, kowa shi na ƙarƙashin shaiɗan. Shi ne gaba da gaba da Allah ya faɗa ya faɗa. Ka ji bayin da ya fa wanne wannan Allah suna tara ma Allah ya bashi. Yace Allah'in, ya ce tsinanne, ya ce almunqadi, mun yanke ma fuka-fukanka na mala'iku, mun mai da kai abal jinnal awwal. Ka ji fa maganar nan, aka mai da shi mata maza, ga farjin mace ga farjin namiji, shi ba zai aura ba za a aure shi, sai zai aure kansa da kansa. Allah ya kiran shi ash-shaytan, an gane ash-shaytan, asararre. Allah ya kiransa ar-rajim, jefaffe daga rahaman. Allah ya gaya masa sunaye guda tara, Qur'ani ya kawo su, sauran Injila a Taura suka kawo su. Allah ya koras, ya ce na ji na kori, wallahi sai na halakar da bayinka. Allah ya ce ni kuma sai na gafarta musu. To dan Allah dan annabi wannan izo da wannan kalma, yi wa Allah wannan, Allah ya kore shi. Ka sani a duniya ba a shaidan irinsa ba, a sama ba a shaidani irinsa ba, shi nan ba wanne a fada ma. Allah ka tsare mu. Shi yasa to duk irin wannan tuntuɓe ne mutane ba sa ganin annabi da kima. Shi kuma annabi Muhammadu Allah subhanahu wataala shi ya ba shi kimar, ya kara shi da kansa, ya ɗaukaka shi, haskaka shi, ya bunƙasa shi, ya ɗau sunayensa ma shi Allah personal ya bi annabi Muhammadu. Tasarrufin da Allah zai yi sai kaga annabi Muhammadu Allah ya ba shi yana yi. To dan Allah mu muna da hankali ma akwai wanda za mu riƙe fiye da annabi? Me muke da shi in ba annabin ba? Allah ka tsare mu. Shi isa kullum muke cewa da mutane su tsaya su kiyaye. Kuma duk abin da zaka ji an faɗa, duk wata addu'a da zaka ji an faɗa ko a sallah ko a wajen sallah, ba Allah ne ya ce kai ba. Annabi Muhammadu shi ya faɗi wannan addu'a, kowace iri ce, kowane malami ne a duniya ya gaya ma ita. Ko a masallaci aka rubuta addu'ar ko tasbihi ko wani abu, idan Allah ya faɗi kaza sai ya shiru. Mai ba da labarin yadda Allah yake so annabi Muhammadu shi kada ya ce kaza za ku yi, shi kenan magana ta ƙare. Shi sa ake cewa kitabu Qur'ani da annabi Muhammad. To Qur'anin na annabi Muhammad tun daga duban ba'un bismillah an gane alif lam zuwa sadaqallahu azim akan harshen annabi aka yi. Hadisin kuma shine Qur'anin shi, hadisin shi. Ko ba da za ka yi baka zama malam ba sai da annabi. To me wannan matsayin yaya? Allah bai taɓa ɗauko wani annabi ya jingina kansa da shi ba, ko wani mala'ika, ko wani abubuwa da ake ganin masu girma ne, sai da annabi kawai. Shi Allah annabi isa ne da shi ke tafiya. Shi ya girmama kuma da annabi ke tafiya. To wanda Allah subhanahu wataala ya bashi wannan matsayin, ai magana ta ƙare, an gane ai. To ƴan uwa muna kan sama ta uku, ita ce ake ce mata azinatu. Allah ya ƙirƙire ta da tagulla. An san dai tagulla, tagulla fara. Allah da itashi an yi halitta ta ko? To Allah ya ƙirƙiro ta tagulla fara. Sannan Allah sai ya mata ƙofa. Da ya buɗe ƙofarta sai Allah ya saki bakin kun fa yakunu, sai suka rinka fitar da mala'iku kawai. Shi Allah kun kawai suka rinka tuttulowa. Shi kuma Allah ya san tsarin da ya musu da yanda ya musu. A wannan sama ta uku ne Allah ya ƙirƙiro mala'ika yana da kai miliyan 10. Miliyan 10, kai miliyan 10. To ba nan ne abin mamakin ba. Rabin mala'ikan nan ƙanƙara ne, nan wuta ce daskararru. Ƙanƙarar bata kashe wutar ba, ita wutar bata narkar da ƙanƙarar ba. Kuma jikin mala'ika ne guda ɗaya kansa miliyan 10. To ba shi ne abin mamakin ba. Kowane kai ɗaya daga cikin miliyan 10 akwai fuska miliyan 10. Kowace fuska ɗaya daga cikin miliyan 10 akwai baki miliyan 10. Kowane baki ɗaya daga cikin miliyan 10 akwai harshe miliyan 10. Kowane harshe ɗaya daga cikin miliyan 10 akwai kalar yare-yare miliyan 10. Wannan bai kama da wannan ba, wancan ma bai kama da wannan ba.
La ilaha illallah.
Ya wannan mala'ikan yake? Dan Allah ya nuna ma kai kar kai ganganci. In kana bin Allah ka bi shi gwargwadon iko. Yana da dakarun mala'ikun da ko da kai ko ba kai su ne mabauta. Kuma in sun yi masu yana cewa da mala'iku ba fa karuwa nake ba. Doka ta kuke bi ko in narkar da ku. To haka Allah yake. Ai kai ma kamar kai ne. Duk waɗanda da suke takama aje ai sallah kaza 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 ba sai kun bi ta annabi ba, ai hauka ne. Ai hauka suke yi. Ai Allah ya zaɓa bi ce wani na zaɓe ka, to sallama masa.
Shi annabi ba zaɓin Allah ba ne? Zaɓin Allah ne. Annaba nawa aka yi, amma Allah da ya tashi ba ya sa annaba 124,000, na cikin hudun sai ya sa annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya yi 312, na ukun sai ya sa annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ware 25 na Ƙur'ani sai ya fito da annabi a ciki.
Sallallahu alaihi
I ware guda biyar sai ya sa annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Sai ya ce to wannan ba irinsa a cikin Ibrahim kula da shi, Musa kula, Isa nu kula. Ni Allah ban irinsa ba zai irinsa ba. Ku kiyaye doka ta a kansa. To dan uwa, Allah ne yake zaɓen ba shi zaɓe shi ba. To wannan Allah ya masa wannan baiwar, dan uwa, in baka bi shi ba to wa zaka bi? Kana da madogara kai a tunaninka in ba manzo Allah ba? Shi kadai ne zai iya tunkara Allah ba. Wanda yake da wannan matsayin, yake da mazaya mai girma a gun Allah, in baka ba za ka riƙe. To duk sunayen abubuwa, ilmul awwalina wal akhirina fi sadr rasulillahi.
Sallallahu alaihi
Ilimin farkon duniya da ƙarshe da rakice-rakice da tarkacen kayan Allah, alatullahi, tarkacen kayan Allah gaba ɗaya ina ƙirjin annabi Muhammad. In ban da shi ba wanda ya sani. Shi Adam me aka ce masa? Eh, a wajen an bi ahum bi asma'in. Ba ka aka ce ma ba qala an bi ahum bi asma'in. Ba su labari su waye mala'iku ne fa iya wa'annan na wajen. Iyakacin su kenan. Shi ko annabi tun daga mala'ikun duniya har zuwa al'arshin Allah ba mala'ikan da bai san annabi ba, ba mala'ikan da annabi bai san shi ba. To da Allah ya annaba ne annabi bai sani ba, Allah ya tattara su gaba ɗaya a Baitul Maqdis. Yace Jibril je ka je ka tashe su, jagoran su ne, yi musu sallah. Kai in bar da annabi Muhammad ka rasu annabi mursali, annabi kuma Allah ce je ka duk tashe su, ka sa shi jagoran su ne. In mutum ya mutu duk tsarkin ibadarsa ba na karɓar ta, amma tun da zai zama liman to ni kuma Allah zan karɓi sallar. Aka tashi annaba ya shige gaba imun sallah. Wannan ba izina ba ce? Je sama, kowace sama ta ɗaya sai Allah ce da Jibrilu kan ya zo su yi sau, duk wani mala'ika na da na kirkira in ji Allah ya ce sai ka ja yi sallah, kuma in bai bi ka ba ya kafarta. Ku je yi sallah. Ba matsayi ba ne, ba ɗaukaka ba ce? Akwai sama da wannan? Idan ka ce annabi kamar kowa ne, waye irin wannan? Wa Allah iya da ma haka ko akwai shi? To da haka ake kula, ana la'akari da wannan. Shi sa duk wani sunan da ba sani ba annabi ya san shi. Wannan sama'un wani annabi ne santa? Amma annabi ne ta sai yake lissafa sama ta kaza da kaza Allah, saboda me? Ya je ya taka ta ya ganta, ya tambayi mala'iku ta me aka ce ta kaza ce, duk ya ƙirga su tas a kansa. To me zaka gaya masa? Akwai mala'ikan dan an ce sama ta kaza ya sunanta bai sani dan bai taba zuwa ba. Mala'ikun sama ta ɗaya ba taba zuwa sama ta biyu, ina ruwansu? Iya nan aka tsaye da su. Dan a nuna fifikon su da annabi sai Allah ya kai isan komai, duk wani sirrin Allah annabi sai ya leƙa sai ya gani. Kai masanin sirrin Allah ba zai kai wanda ya gama sanin sirrin Allah ba an gama karatu an tashi ba. Duk wani karatu da wani zai akan wa ake? Akan Allah da annabi ake. To in mutum yana da hankali ma wannan fadar ya shige ta. To annabi Muhammad ya ce Allah ya buɗe ƙofar irin ka tumbuɗo kun faikunin mala'iku a sama ta uku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na gaya muku sunanta Azzinatu. Allah ya ƙirƙire ta tagulla. Mun faɗi girmanta da tsawonta da faɗi kamar inda manzo Allah ya faɗa. Sai da Allah ya cika mala'iku dam da su. Sai ya ƙirƙiro dawakai. Dawakan nan wasu na ƙarfe ne, wasu na dinariya ne, wani na azurfa ne. Allah ya ƙirƙiro mafitai na fifita, wasu na gwal ne, wasu na dinariya ne, an gane ai. Allah ya ƙirƙiro kayan mala'ikun suka rinka fitowa ta kumfai kunu. Kawai mala'ika na sai kaya sun shiga jikinsa. Haka fa Allah yake wannan gwanin tas. Ba cewa zai cire ba ko sa'a, kawai gani za ka yi an canja ma kaya. Haka kun fai kunun Allah take. To mu Allah ya nuna annabi ya gaya mana mu al'ummarsa. Dan Allah inda annabi bai gani ba za mu sani?
Ina.
To akwai mai sani irin na annabi? To me yasa shi annabi ba za a yi mai hidima ba?
Sallallahu
Ai dole mu yi mai hidima. Ka yi abu ka ce gashi na ba dan annabi. In ya karɓa to Allah ya karɓa. Magana ka ta ƙare. In kuma Allah ya karɓa ba ka da sakamako sai aljanna. Shi sa kullum nake cewa ka yi kyauta dan annabi. Ka gane? Ka taimaka dan annabi. Kuma kai Ka nemi taimakon annabi. Annabi madogara ne, mafaka ne, malaba ne, majingina ne, makarkata ne. Shi ake dafawa a zama kowa. Duk wanda kaga ya zama wani annabi, yanzu Jibrilu ba mala'iku da yawa ko babu?
Akwai.
Ba a san su ba.
Gaskiya ne.
Wallahi yanzu na karanta muku mala'iku 100 da wuyan kun san 30 a ciki. Amma Jibrilu an sani saboda alaƙarsa da annabi Muhammad. Sai darajarsa ta kuma fitowa aka kuma sanin Jibrilu. Har ma so 24,000 ya sauko duniya gun annabi. Ka ji fa, da an taɓa annabi sai Allah ya ce Jibrilu je ka.
La ilaha illallah.
Jibrilu a fada Allah ba irin sai sa aka haɗa shi da annabin da ba irinsa. Duk wannan mala'ikun kaga sun zo gaida annabi za su yi. Amma shi Jibrilu shi kaɗai ne yake saukowa izo gun annabi kai tsaye. Tun yana ɓuya ma Jibrilu bai zo gun annabi haka yake.
Ƙara lafiya.
Sata kallo kenan. Sata kallo ike annabi. Sai da annabi ya ce Jibrilu ya aka yi Allah Rasulullah ba komai kawai dai kallon ka nake. Kai Allah gafarta malam, na taɓa gaya muku Jibrilu in ka kalle shi wallahi sai an gafarta ma zunubi na shekara 80. Shi kuma so yake haɗa ido da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dan Allah dan annabi wannan annabin ya yake. Mala'ika Jibril ne fa bai san komai ba sai biyayya Allah. Kuma ya ce da annabi da suka gaisa, ya Rasulullah girman ka ya kai girma. Tunda nake a duniya nake kawo wahayi, tun daga Adam nake kawo wahayi, Allah bai yarda ya aiko wani mala'ika gun wani annabi ba sai ni. In mursali ne ma ni ne. Allah bai taɓa yabona ba sai a zamaninka.
Mun gode.
Yace to Jibril saboda me? Yace saboda Allah ya ga yanda nake maka. In ya to a tsaye sai dan rankwafa. Shi Jibrilu.
Na'am.
In yi zo gaban annabi sai ya durƙusa. In zai faɗi magana sai sun kui da kai. An gane?
Na'am.
In annabi ya faɗi magana sai ya Rasulullah. Sai Allah ya ce muda'in. Ce kai Jibril ka ne mana biyayya.
Alhamdulillah.
Kai amintacce ne. Sai da ya bi annabi aka yi mai wannan. To kai mutum da kake sabo wancan baya sabo. Ya ƙara wani sabon ladabi akan annabi Allah iya bin shi. To kai ba sai ka canza tunani ba. Duk kalmar da za ga annabi ka san mai tsarki ce don tsarkakakke ne. Ba a taɓa samun mai tsarkin jiki irin annabi Muhammadu ba. Shi sa batun ka nemo wani abu ma ka tara gidan ma bai ma taso ba ma. Wannan ya tsarkake shi Allahu ne. Ko ba haka ba? Shi sa kullum muke cewa da mutane ku tsaya ku nutsu, wannan annabin in ka sake kai kuskure a kansa to na rantse da Allah duk aikin da kai Allah lalatacce ne. Allah ba zai karɓi aikinka ba. Ba sallah kake takama ba, rushashiya ce, azuminka rushashe ne, zakkarka rushashiya, hajinka rushashiya, la ilaha illallah ka rushashiya ce. To ai ka rusa tsakiyarta. La ilaha illallah ba shine ƙarshe ba, sai baka ba shi haƙƙinsa ba. To ya za a yi da kai? Allah zai karɓe ka? Me zaka, me Allah zai ci da kai? Me zai ci da sallarka? Me ce zai ci da azuminka? Zakkarka me zai ci da su? Me za ka yi Allah wanda zai ƙaru? Shi Allah fa in sama da ƙasa ta bauta ma bai ƙaru ba, amma ina ƙaruwa da annabi Muhammad. Shi kansa Allah ɗin da annabi ke ƙaruwa. Na taɓa gaya muku. Akwai wani sinadari a cikin salatin annabi Muhammad. Idan Allah ya tattara halittu gaba ɗaya ya ce su yi salatin, suka kasa sai ya ce ku ce ni na yi salatin. In aka tattara su idan Allah ya tashi a sakan kowa sai ya sallame shi. A sakan fa wancan ya 100,000, wannan miliyan 100, wannan miliyan 10, wannan miliyan 5, wannan kaza, sama da ƙasa mala'iku su ne da Allah ya hararo ɗaya jefo ɗaya duk ya sallami kowa. Ka gane? Ya ce da annabi Muhammadu a mi'raji wajen karɓo sallah, ya ce ni na ƙirƙire ka, ina son ka fiye da kowa a gona, kuma na yarda da kai fiye da kowa, na girmama ka fiye da kowa, na ɗaukaka ka fiye da kowa, kai nawa ne, ni Allah ne kuma naka ne habibi Rasulullahi. Fushinka fushi na, yarda ka yarda ta. Duk wanda ka bai abu ni Allah ni na bashi, in ka hana shi ni ma na hana shi. Ka ji kalmar nan fa, ai a nan ne Allah ya kallace shi ya gaya masa sunaye, yace ni ne al-awwal antal awwal. Yace ban da farko, kai ne na farkon, kai na fara kirkira. Na gaya muku lokacin da su Abaja annabi ke cewa abauta Allah, suke cewa kai wannan faɗin gidan Abdullahi ne, tun kan a haife ka muke wannan ibadas. Sai Allah ya ce ka je ka ce da su, Allah ya daka musu tsawa su mutanen Makka suna cewa tun kan haifi annabi suke ibada. Sai Allah da itashi da.
Dan ya nuna musu ma ita kanta ibada wanda ya fara wa Allah tun ba goshi ba gugu ba gwiwa ba ma ƙasan ma da za a yi sujadas. An gane ai. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce ka ce da su gaba ɗayansu idan suna tunanin su suka fara yin bauta, to kai ka bauta mun tun ba gwiwa ba goshi ba ƙasan ma da za a durƙusa ai. An gane ai. Da ina da ɗani Allah da ka san shi, saboda daga ni sai kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ya faɗa annabi Muhammad wannan, da ina da ɗani Allah da kai zaka san shi, saboda da na kirkiro ka kawai ni ka gani, ni kadai daga ni sai kai, babu akwai ba zai a samu babu akwai din babu ita algafatu malam.
La ilaha
Ka gane ce daga ni sai kai, ya zazzaga ma abin da ya zazzaga masa. To wannan annabi in ba ma faɗar tarihinsa muna jin daɗi, zuciyarmu tana ruhi, ko kuma waƙa kuna waƙe shi.
Allah.
Eh, haka ake ai, haka ake ai. Ai wannan shigo da waƙoƙin ba ƙaramar rahama bace a al'umma annabi.
Gaskiya ne.
A zo a fito da gwalagwalan duk wani mawaƙi da ka sani na annabi, kwakwalwarsa abin take bashi, me zan gaya annabi ba kamata a wajen faɗar darajar annabi.
Sallallahu alaihi
Ba ka mawaƙan kuke ko ba kuke ba? Kuke ai. Kuma Allah ya taimaka ita ba da basira. Shi sa annabi ya hau kan dutse ya ce wallahi wanda iya biyan da baiti ne ta na karɓa Allah kakkai ba sakamako sai aljanna.
La ilaha illallah.
Ka gani ka zo ka yi mai baitoci kala kala duk kun yi wayo kun riƙe aljanna. Eh, Allah ya saka da alheri. Shi sa to ɗan uwa an gane a sama ta uku kenan wannan. Allah subhanahu wata'ala ya yi mala'ikun daka-daka, ya yi musu kaya, an gane, sannan i zuba musu komai da ake zubawa na fannin mala'iku Allah ya musu. Amma ba su da hanji, ba su da zuciya, ba su da hankali. Su mala'ikun Allah sun kul Allah ya zuba su da ƙarfi, amma suna ci abincinsu la ilaha illallah, abin shansu subhanallahi. Haka Allah ya tsaro su kuma kaji wasu, kaji irin abincinsu ba. To kai bawan Allah in kana da ƙwaƙwalwa ma in ka fahimci halittar mala'iku da za ka yi musu, kalli musu inda Allah ya su ma gaba ɗaya. An gane? To wannan sama ta uku kenan. Sai sama ta huɗu Allah ya ƙirƙiro ta, an gane, da azurfa fara. Mun san azurfa ai. To da fara azurfa Allah ya ƙirƙire ta. Allah subhanahu ta'ala sai ya buɗe bakin kumfin kuninsa, sai ta rinka fitowa tana kwarara tana kauri ta miƙe. Allah ya ce ki yi tafiyar shekara 500. Ka ji fa, tafiyar shekara 500 sai da ta yi kamar tabarma ka tura ta ta tafiya, sai ta yi shekara 500, shine daidai da wancan ɗaya. Da ta gama sai Allah ce i kaurin shekara 500, kuma azurfa fara. Kuma an san an ce fara azurfa ta Allah ba irin wannan tamu ta nan duniya ba. A fara azurfa ta kun fa yakunu, ta shimfiɗu tafiyar shekara 500, ta kauri ka da barbar tafiyar shekara 500. Yasa Allah ce inni aqamtu samawati wal ardi bismin wahidin min asma'i fa halasta qamal qulubakum bi alfin mau'izatin min kitabi. Allah ya ce ku sani fa na tsaye da sama da ƙasa ne da wani suna na guda ɗaya. Wai ku ba za ku daidaita da zuciyarku ba ne. In na ce ku yi ku rinka jin magana ta, in na ce ku bari ku bari. Yanzu saman nan da zan sako ta akwai mai tare ta? Ce ƙyale ku ne fa, to ku kula. Allah wallahi. To ai ka gani, to kalli fa ka wurin tafiya in ta faɗo wa zai riƙe ta? Wallahi lazi kowa sai ya koma toka. Dutse ma sai ya narke. To ai a ce kaurin azurfa tafiyar shekara 500 faɗin ta haka, sai da ta gama zubuwa ta ka da barbar kawai. Sai Allah ya ce nan ya miƙe tafiyar shekara 500, nan ya miƙe gabar da yamma suka miƙe tafiyar shekara, sai Allah ya ce nan da nan sai kaurin shekara 500. To kalli fa me zai iya riƙewa kai bar da sunan Allah. Sai shekara kudu da arewa Allah ce su ma su kada barbar na ginin shekara 500 da kaurinta, haka suka miƙe. Sannan Allah ya saki kumfe kun ta sama, sai ce ta rufa da kumfe kuninsa. Kumfe kunu fa ba Allah sa ce mala'iku ku gina ta ba, a'a, shi gina a basa kawai su ganin sai a ciki. Kamar mu ne nan duniya, ba gina mana Allah ya ba, ba ganin muka yi a cikin duniya ba. Me ka ba shi ya tsaye ma da sama ba ta faɗo ba, wallahi ba ta karkace ba, ba ta lankwashe ba, Ba matokarai yasa ba, kawai dai kana ganin ta haka. Ai banda ikon Allah ya za a yi wannan abu? Kuma duk inda za ka dama shi yasa Qur'ani ce farji albasara hal tara min fudur summa rji albasara karratayn yanqalibu ilayka wa huwa hasir. Haka Qur'ani ya ce. To da Allah dan annabi ya ce dan juya ganinka, wai Allah ne ke gaya maka. Yi shi Allah ya san ba za ka ga wani abu ba, sai ce farji albasara, juya ganinka, hal tara min fudur, ka ga wata ya tsaga a sama. Kai ta haka, kai ta haka, wai Allah ya ce ka gama duba ta tsaf, ba za ga wata ya tsaga ba ko makarkata. An gane? Ko kuma ka ga can gun ga wani ɗan abu da ya lankwashe na sa na kare. La ilaha illallah. Eh, za a tokare ta da me za a tokare? Ai ba za a tokar ba. Amma Allah ce sunana ne ɗaya, kowace an ne sai sa sunan da ita na tsaye da sama da ƙasa. To me wannan hikimar da wannan gwaninta kai ka ja da shi ma in kana da hankali. To haka Allah subhanahu wataala ya gini sama ta huɗu da azurfa fara, an gane, a wa ado, tana kyalli da ka san dai in aka haɗa duk wata satellite ta duniya a ce tura su su ƙirƙiro ta su haɗa ta ago ɗaya, wallahi in ta yi can disa shi za ta yi. In ta tinkaru wannan azurfa fara wacce Allah ya ƙirƙiro, disa shi za ta yi. Dan annabi ya ce ta fi wannan, ba ni sunansa, gishiri kyalli. To kalli gishiri, ba ƙasa ba ne? Ai ƙasa ne shi gishiri. Amma annabi ce da ya gan ta fi gishiri kyalli, fara ce kalkalkal. Allah igwanin ta ta aji. Kuma duk wannan wanne ba ku in Allah ya ba ku aljanna ta nan za ku bi. Wallahi tun za ka taka kai ma ka tsallake ka shigi. To me za ka yi a cikin ta? Mala'iku ne za ku zauna da su ne? Yadda za ka aljanna tsallake za ka yi tafiyar ka. Kaga kenan yan uwa, Allah ya mana annabi mai baiwa, annabi mai girma, mai martaba, mai daraja da muke cin arzikinsa dare, rana, safiya, yammaci. Kisa duk wanda zai rinka irin wasu maganganu haka irin akan ma'aiki alaihi salatu wasalam, ka tashi ka rabu da shi. Allah ya kaddaro sai ya cuta. In Allah ya kaddaro baka cuta ba, wallahi wa'azi ba aiki. Kawai sai ka rinka ganin kai haka ne, wallahi haka ne. To wa'azin ba zai aiki ba ai. An ce man ama ama ya qalbuhu amahu. Wannan ya makantar da ganinsa, zuciyarsa ma makauniya ce. To in bar da haka kai yanzu, in bar da mutane makafi ne wasu, kai ka kalli annabi ka gano illa a gidan nan. Dan Allah dan annabi. A ce duk abin da Allah zai sai ya sa wannan bawan nasa, to kai wannan bawan me zai ma? In ba ka nemi albarkarsa da rahamarsa da darajar da ni'imarsa ba. Kuma duk misalin da Qur'ani zai ai yayi maka. Qur'ani ya maka. A ce ba a kaza, ba a tawassuli da annabi, ai haramun ne kaza kaza. Wai musulmi ne kuma yake faɗa wannan. Mun kuma mun ga tawassulin nan, mun kuma ganin sa, mun kuma ganin sa. Walau annahum iz zallamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah. Laraba ne suka saba Allah ba. Suka zo gun annabi suna kuka, sai ce a'a, ku je ku yi istighfari, Allah zai gafarta mu. Suka je suka yi istighfari, sai wani a cikin su ya ce kun gane, to ku zo mu je gun sa. Mu ce mun roki gafara Allah, shi kuma me zai ce da mu? To ya ce a'a, ai tun da ya haɗa mu da Allah ba ruwan mu da shi. To kaji ba inda matsalar ta zo irin na yanzu ba gaske ba. Kaji ba inda Allah ya ce ja'uka, idan suka zo gaban ka fastaghfirullah, suka nemi Allah ya gafarta musu, wastaghfar mu rasula, Allah ya ce ka sa baki. Ce Allah sun yi istighfari a yafe musu, ni ma na sa baki. Allah ya ce la lawajidullah tawwaban, Allah sai da iransi wannan ladin lamun kasa ce lawajidullah. Allah ya ce wallahi na rantse da zati na da sun saman tawwaban, na karɓi tuban su, rahiman kuma ne musu rahama.
Ya Muhammad.
Amma tunda sun ce ba sai su zo gunka ba, to ban gafarta ba kuma ban yafe musu ba. Shine yake a sharha. To dan Allah yaya ba a lalace ba? Ka gani, shi yasa duk abin da zaka yi ko Allah ka saba, an ka tuba ka tuba ka ce to Allah na kama kafa da annabi Muhammad. Ya Rasulullah, Allah ya ce in na zo gunka na nemi gafara ka sa baki, Allah zai gafarta mun. To ya Rasulullah kana ji na, a sa mun baki. Maganar ka ta kare. Kai dama akadinka dama ka yarda da komai. Ka yarda da annabi Muhammadu alaihi salatu. In ka zauna ka na gaya muku hadisin da Buhari da Muslim suka rawaito. Ai na fi so in rinka jin malamai suna taɓo nan go. Na rantse da Allah ya wace rana. Kaga yau kamar ƙarfe 9 na dare Allah zai sa a tashi annabi Muhammadu a ɗora shi akan kujera.
Sallallahu
Mala'iku dama da hagu suna mafadanci.
Duk wanne wa annabi Muhammad salati a yau, kowa ya ci, Allah zai ce duk a ɗebo su a kasu gaban annabi Muhammad. Mu zo duk mu zauna mai haka, yana kallon muna kallon shi. Ya Rasulullahi, ubala ne ya maka. Eh, an gane, duk wani wannan salatin sai an karanto sunansa a gaban annabi Muhammad. Shi kaɗai Allah ya ce wannan. Ba za ka taɓa jin wani a bayin Allah wai dan kai kaza Allah ya taso wannan annabi, a'a, sai manzo Allah. Wallahi tallahi kana wannan salatin, na rantse ma da Allah, sai an taso annabi an zaunar da shi kan kujera, ga mala'iku, a tattaro adadin wanda muka suka yi salati a yau na duniya, ba na iya garin ku ba, na duniya kaf. Mala'iku su ce to ya Rasulullahi, wa'annan duk al'umma ka ne sun ma salati. Allah ya ce me zaka ce da su? Allah da suka yi ma salati Allah ya musu, kai ko me zaka ce? Sai annabi ya kallace su gaba ya ce na gode, Allah ya muku albarka. Sai Allah ya ce Jibril, mun karɓi albarkarsa, ba ta hijabi da mu. Bayan ka me za a yi? Ce Allah a tashe su a gaba na ranar kiyama. Allah ya ce mun amsa, ranar muke jira da ta zo za a tashe ka. Me za a yi da su? Allah a ba su aljanna. Ce duk mun gafarta musu.
La ilaha illallah.
Shi kadai Allah yi wannan alfarma. To yau ka fito ka ce annabi da alfarma. To duk irin wa'annan fa shi yasa kace ina ga muku wasu irin mutane ne, kuma a ce ga karatu ka gani na gani, kai me na boyewa? Ba za ka ɓoye karatu akan annabi ba. In ka ɓoye ka cuci kanka, kuma ka zalunci kanka, ko baka yi kanka ma adalci ba. An gane ai. To wannan Allah iba wannan farfajiyar dan Allah dan annabi. Yanzu fa idan shedan aka yanzu annabi Muhammad da muke faɗar sa a nan yana nan ne aka dina annabi Muhammad yana nan. Ka gane, kamar inda duk inda aka faɗa a duniya shedan yana wajen, shedan yana gun. Duk inda aka yi fitina Allah ya ce shedan ne ya haɗa ta. Mace da miji a ɗaki ma sai ya rigima, shedan ne yake shiga haɗa su. Ci kwalarsa ta koma reta, wallahi haka ake ai, haka ake yi ai. Ka gani, kuma kalli duniya, shedan shi kadai ne, amma duk inda aka fitina shi ne. To mu kuma duk inda aka faɗi annabi Muhammad ake ambatan Allah, to annabi Muhammad ina wajen.
Mun gode.
Shine dama akadin musulmi. Wancan akadi ne na kafirai, amma Allah ya haska maka ya ce duk inda za a wani abu shedan ne gashi nan. To duk sun yarda shedan yana zuwa an yi rigima, amma ba su yarda annabi Muhammad in ana faɗarsa da kyakkyawan ambato ina zuwa gumba. Mun kuma ka nasi nuna mana. Aliyu dan Abu Talib karramallahu wajahu ya ce wallahi ya je wani taro ana faɗar annabi a taron, shi Aliyu a Iran, an zo an yi wata taro haka, annabi sai dai Ali na cewa kaza, ina cewa kaza, ina cewa kaza. Yace kawai sai koma wani waje ya zauna, ina koma wani kawai sai gingiri sai ga annabi Muhammad ya zo taron. Sai ce Ali ya ka nan, na zo taron kuma ban ganka a gun bai. Ce ya Rasulullah ai ga nan. Sai farka ce a'a subhanallahi. Sai garza ya gun a guje ce jama'a annabi fa yana nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kuma algabar ta malam, kai in ka zo ka gaya mana kaza sai mu ce a ba haka ba ne. Ga sufi, sai dai alwa sufi ba. To ya zo ya magana, ka isa kai ka tashi wannan magana? Wane ne kai? Ba ka iya tashin ta ba. Saboda haka duk irin wannan abubuwa ne mu wannan muke jin daɗi, muke samun rahama da albarka daraja ta annabi Muhammadu an gaya mana. Zuciyarmu ta ƙara fari, ta ƙara wankewa. To yan uwa, wannan ita ake kira sama ta huɗu. Allah subhanahu wata'ala ya ƙirƙiro ta da azurfa fara. Bayan ta gama, kamar yadda na faɗa, Allah ya buɗe kun faikunu sai ya halicci mala'iku, ya cika wannan sama ta huɗu. Tsartsar. Yanzu wancan mala'ikan da annabi Muhammad ya je gunsa mai kan nan miliyan 10 sai gama gaisa da annabi. Annabi ko ina magana yake a cikin la ilaha illallah. Kai annabi fa jarumi ne ba. Eh Allah wallahi ai to da ije ne ma magana sai in ya magana sai duk saman ta amsa. To kalli fa girman sa fa. Sai ya ce, sai annabi ce to ya kake cewa? Sai ce ina cewa ya rabbi ka gafarta al'umma annabi Muhammad. Allah ka yi musu afuwa, Allah ka yafe musu duk abin da suke ma kanka kalla saboda na wajenka annabi Muhammad. Yace abin da Allah ya bashi aikin da yake kenan. Mu an halicce shi dan annabi dan ya mana addu'a. To mu ba ƴan gata ba ne. Kai ba ka tsaga mana da annabi ke abun Allah fa sai ma gaje ka.
La ilaha illallah.
Allah wani abu ba rufe shi ma ake ba, a bar mutane su yi aiki. Kai in kaga aikin da annabi ya ma abun Allah, in kana da kunya kai wata magana, na rantsi da Allah bai bar Allah ba sai da mu da mu yan aljanna gaba da mu.
To wanda kaga duk bai shiga ba, to da bai ɗauki annabi da wannan matsayin ba. In ya ɗauki annabi da wannan matsayin, ai ba shi ba wutan me?
Gaske.
Wutan shegiya. Ai tallahi. To ina kai ina wuta da kaga manzo Allah mai maganin wuta a gun Allah, wallahi ba wanda zai je gun Allah da annabi Muhammad Allah ya kalli laifinsa.
La ilaha
Ko laifinka daga nan yana taɓa sama, Allah ba zai kalla ba. Shi Allah annabin yake kallo kawai.
illallah.
In yi kalla annabin sai ya ga kai to me kai? Tunda ka zo mar da annabi ai ka gama.
La ilaha.
Allah ya samu dace.
Gode shi.
To wannan ita ce sama ta huɗu. Sai sama ta biyar ana ce mata almuniratu. Almuniratu. Allah ya ƙirƙire ta da dinariya ja. Dinariya ja, almuniratu mai haske. Me yasa? Dan mun ce annabi Muhammad haske ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wa'annan duk da suke ake cewa hasken ne ba su kama ushiri, ushirin ushiri na annabi Muhammad ba. Ba da haske aka yi su ba, sai a ki faɗa. Yanzu an ce annabi Muhammad gol ne, lu'ulu'u ne, diamond ne, dinariya ne, tataccen zabar jadin ne shi annabi Muhammad.
Sallallahu.
Amma irin wa'annan abun Allah bai tsarkake wannan abun, wallahi azim, sai da Allah i wanke manzon Allah a teku 70,000. Duk wannan aka sa sai annabi ya kallai kallai, sai Allah ya ce ya samun shi a ɗaya. Irin ka zira shi da kumfai kuni na fitar da shi. Izama fes ice kai kada ne ba za ka yi sabona ba, amma kowa zai iya sabona bar da kai.
Sallallahu alaihi.
Shi sa zan jingina ka da kaina. Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama annabi. To yanzu mai wannan matsayin yaya? Eh, za a kamo shi?
Ina.
To ka ji matsayin annabi. Shi sa kowa ake so in ma baka da annabi, buɗe memorin ƙwaƙwalwarka, cuccusa mata annabi.
Sallallahu.
Idan ka sake ta je gun Allah ba annabi, ka shiga uku. Ka yi asara.
Gaske.
Duk wani abu da za a gaya ma ka je kai kaza ba haka ba ne. An gane? Sama ta biyar ita ce almuniratu, mai haske. Allah halitta ta dinariya ja. An san dai dinari. An gane? To dinari wani gol ne wanda Allah ya zuba shi a ƙasa. Me shi ne kuma arzikin kowace ƙasa. In tana da wannan akwai arziki a ƙasar. An gane? Dan mu nan ba irin wannan ne da za a je a ta tattonowa. An gane ai ƙasashen da suke tattono suna nan daban suke. To Allah subhanahu wataala dan ya nuna gwanintarsa, sama ta biyar Allah sai fitar da bakin kun fa yakunu. Wannan kaulasan ɗin da wannan nunin nu'ar kun ɗin nan. Kaga wannan? La ilaha illallah. Ai ba magana algafarta malam. Na rantse ma da zatin Allah, duk abin da Allah zai ba da mamaki da shi yake ba da mamaki. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Da ya ce kun zamo yanda nake so, fayakunu, sai abin ya zamo yanda Allah yake so. Zan ba ku barata ma.
Mun gode.
Guda takwas ce a Qur'ani. Kun fayakunu takwas ce a Qur'ani mai tsarki. Ka je a furfutan ma da ita. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
An gane?
Sallallahu alaihi
Idan kuka tashi, ka san ni ban da mugunta ne. Eh. An gane? Sai ka sa malami Alaramma, ka ce da Allah malam an ce akwai kun fayakunu takwas a Qur'ani, ya ce sai ka ce da Allah fitan man da shi. Idan ya fitan ma da kun fayakunu nan guda takwas ta Qur'ani, wannan nunin dama duk nunin ce a ƙarshe. Fayakun, kun fayakun, to wannan kun ɗin an gane sai kai mata kamar za ta rufe kanta. Kun in kai haka ba haka take ba, to sai kai mata haka. Sai kai sha tale tale ta tafi ta kusan zama haƙuri, ka lankwasa nunin nu'aras. Fayakun ita ma waccan nu'aras ita ma sai ta kamar za ta rufe kanta. Duk guda takwas ɗin haka za ka yi su. Idan ka tashi duk abin da kake so wajen Allah, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Wato in kana karanta wannan sai al'arshin Allah ta motsa. Kuma sai Allah ya sauko daga inda yake kai ya zo gunka bai wannan kun bai kona. Na taɓa gaya muku ma hadisin Buhari, ko yanzu ka ce ya Rabbi, ya Rabbi, sai Allah ya sauko. Ya zo ce bawa na gani me ya buƙata.
La ilaha illallah.
Baka sani ba.
Fa aisa muke so mu duk addu'o'i in ta zo irin wannan abu har a riga ɗauko shi littafin. To me amfanin sa? Baka ba da barorin cikin sa. Ai kamata yayin aka ga wani abu, maimakon ku sa ma a nema a kushe Buhari. To ba haka ba ne? In komai ku ce a ciki a gani mara kyau, ya kake ganin abin zai yi? Ai irin wannan ce take faruwa. Bini bini ka ɗauko abu mara kyau sai ka ce yana Buhari. To kaga mun kana faɗa wannan sai ka samu tsana abu. To dan muna gano wasu abubuwa na kyau a cikin sa ne, saboda shi ba ruwansa. Kai da kake tsallake tsallake, ka tsallake nan ka tsallake annabi, sai ka tafi gun wani abu da babu shi ma. Duk abin da za su, duk karatun da yake cikin Buhari in akwai sukan annabi wani waje a cikinsa, to ka san menene ƙarya ne. Ba annabi ne ya faɗa, ba sahabi ba ne, ba tabi'i ne ba ne, ba Ahlul Bait ba ne, ba manyan malaman nan ba ne, ba mu taɓa ji an kushe Imamu na Malik, ko ka taɓa ji? Imamu na Shafi ba, Imamu na Abu Hanifa ba, Imamu na Ahmad bin Hanbali ba, sun yi tsarkin zuciya. Sai fa wa'annan fa ne za a ɗauko a ce wai a kaza ne, kuma wallahi da ka ɗauko ko kana bin sayi karatun da ka bin nizam sai ga duk ya kare, sai ga duk ƙarya ne ma. Shi sa duk girman littafi in bai faɗi darajar annabi ni a gona ƙarya ne ko menene shi, ba ban yadda ma da shi ba. A to wannan Allah yake faɗarsa kuma littafi ka zo baka faɗe shi ba, to waye kai? Kai da kai littafin waye kai? Ko ba haka ba ne? An gane? Abi mu bashi. In Allah ya kai mu gobe za a faɗa. Wallahi in Allah ya taimake ku, na san kuna da tsoron talauci. Allah wallahi. To wannan da ake maganin talauci, kuma duk wanda yake so je umara, to ga umara ta zo masa. Me so iga annabi Muhammadu, ga ayar ganin annabi Muhammadu. Wallahi in ka riƙe wannan, na rantsi ma da Allah sai ka je umara, sai ka ga annabi Muhammadu. To saboda haka duk abin da kake so a gun Allah ko me shi, wannan kun kunan ta Qur'ani guda takwas ta ishe ka. Wallahi gama rayuwarka da ita, arziki dai ka gama na duniya na lahira, kuma za ku zauna da Allah lafiya, ku zauna da Qur'ani lafiya, ku zauna da Annabi Muhammadu lafiya. Duk wata buƙata da kake nema a gun Allah ga ta zo ma, biyan ta ya zo karara. Allah kai mu gobe insha Allah. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu. Mai salati ga Annabi.
Ƙara lafiya.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Allah duk rintsi, Allah duk rikici, Allah duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da ƙaunar Annabi Muhammad. In ka bar mu da shi ba rintsin, ba rikicin, ba taɓarɓarewar, to ga ka ga manzan Allah ranar bala'i da musiba, shi kuma shine maganin bala'i da musibar za ta same ka. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.